Assalamu alaikum jama'a, sunana Binyamin Umar Jibiya, ni ne host ɗinku na BNB Voices. A yau muna tare da babbar baƙuwar tamu, Fatima Mas'ud. Fatima Mas'ud ita ce CEO ta Fatutus Pastries, ko kuma ta ce kada a ce CEO. Ita ce founder ta Fatutus Pastries. Fatutus Pastries ta yi karatunta a garin Katsina, haifaffiyar garin Katsina ce. Ta yi karatunta na primary da secondary school education ɗinta har university education ɗinta duka a nan Katsina. Yanzu maganar da ake, Fatutus tana service a Kano State, tana NYSC ɗinta a Kano. Yau mun zo ne da Fatutus don mu tattauna akan business and its challenges, wato business da wato kasuwanci da ƙalubalen shi. Kasance da mu don ku ji yadda hirar za ta kasance da ni da Fatutus, insha Allahu Rabbi.
This is B&B Voices.
Kamar yadda muka gabatar, baƙuwar tamu a yau ita ce Fatima Mas'ud, ita ce kuma founder ta Fatutus Pastries. Sannan kuma yau mun zo ne don mu tattauna akan business da challenges ɗin shi. To, Fatutus, kamar wani irin challenges kika fuskanta a business bayan kin fara business ɗinki, tunda kin kwana biyu cikin hidimar, to wani irin challenges kika dinga fuskanta a business ɗinki?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
Challenges ɗin da na fara fuskanta da na fara business shine babban ƙalubalen da na fuskanta lokacin da na fara, rashin customers.
To, dole akwai
Zan iya yin abu in ta ba customers, saboda lokacin ban da customers, zan ta sawa, zan ta sakawa, maybe bai wuce a siya abu guda ɗaya ko guda biyu haka zuwa dai uku. Maybe zan iya yin cake slice, a ce na yi slices guda takwas yau, ba za a iya siye shi ba ƙila sai ya yi sati ɗaya. So na yi fama da rashin customers daga farko. Amma daga baya na cimma abin ya cimma nasara. Saboda na zo ban yi giving up ba, na ci gaba da jajircewa, na yi abin da ya kamata, na ɗauka hoto mai kyau, na saka a social media. So a hankali a hankali da referrals ɗin mutane, in mutum ya ce ya turo min wani. So da haka haka na overcoming wannan matsala.
Yauwa, kin yi maganar 'yan challenges da kika fara taddawa. To, baya ga wannan challenges ɗin kuma, personal experience ɗinki lokacin da kika fara business ɗin. What was your personal experience? Wannan ba magana challenges ba, irin lalle lalle duk kasuwa idan aka fara ta zaka ji irin, shin na fara ta ne, okay, ina zaman gida ban samun komi, bari in ɗan ringa ɗan samun abin da zan, to like fun dai kafin joining school, bari in ɗan fara abin da, to da ka fara sai kuma kai gaining interest akan wannan business ɗin. To ke, what was your personal experience? Me yayi driving ɗinki in kika ji, okay, bari in fara business ɗin nan? What was your motive da dai sauransu?
Gaskiya motive ɗina a lokacin, dama ni gaskiya ina da passion ɗin baking. Tuntuni ina da, kuma dama tuntuni tun kafin in gama secondary school ina 'yan sana'o'i na 'yan ƙanana ƙanana da a hankali, ni dama tuntuni ba a zaune nike ba. So da na gama secondary school, after na gama ma da wurin 2 years, dama ina ɗan baking, ina sister na ta ɗan koya min wasu abubuwa, ina ɗan yin cupcakes haka for sallah, in sallah yanzu zaka ga ana ordering sosai. So a hankali a hankali kawai sai na ji gaskiya ina so in je in ƙara koya, like in a professional way. Na ji ina so in je in ƙara koya. Na tafi na koya cake, na dawo. So abin da gaskiya ya sa na fara wannan kawai saboda ina da passion ɗin koya, ina da passion ɗin son yin baking sosai gaskiya. Abin da ya sa ni na fara baking kenan.
To sannan kuma daga cikin challenges ɗin da kike facing, dole akwai waɗanda su sun yi order ne maybe ba dan Allah ba. Maybe kamar gayu za su zo, a'a, kawai akwai abin da dai suke suna so dai su yi order, maybe they want to see the CEO, maybe they want blah blah stuff like that. Wannan challenges ɗin ba su zuwa akai akai?
Suna zuwa akai akai, amma ba na fita.
How do you overcome those?
How do I over? Kawai in mutum ya zo ya kamar ya nuna yana so ya gani, kawai ba zan fita ba. Dama ba na fita.
To ba ku tunanin cewa yau a business akwai wanda shi ya yi order ne yana so ya ga who is the face behind this brand?
To me yasa yake so ya gani?
To ai akwai curious, akwai mutane wanda they are naturally curious. People like me, I will want to see the owner of.
So why do you want to see the owner of?
Why wouldn't I want to?
Kin gane, like it's something ke yanzu customer, random person, sai ya order. Hankali kwance, ba ki jin komi. Sai kawai eh, ya yi order, ba ki da ɗan jin wannan curious abun irin waye?
Saboda ban son, mostly in mutum ya fita, customer zai fara janka da labari, kai kuma ba labari ka je da a ja ka ba.
A'a, akwai waɗanda ba da labari kawai dai irin, "Hi, salamu alaikum, ni ne gashi."
Ina fita, amma gaskiya ba ko yaushe ba.
Na gane.
In ka ga na fita, ban da wanda zan aika ne, ta kai min ƙarshe, so ina fita.
To shi kuma wannan business ɗin naki da kika fara, kamar a ce kina tunanin cewa wannan business ɗin kina da wani dream a kan shi, irin kina so nan gaba ki expanding. Yanzu so far dai kamar yadda muka sani kina yin business ɗinki ne daga cikin gida. Kina so ki expanding ne ki zama S Cafe ko Red Ribbon, ko a ce yau kin buɗe Fatutus Pastries?
Insha Allah ina da wannan dream ɗin. Ina so in expanding, maybe in buɗe wurin ɗan cin cake da ɗan shayi haka, kamar cafe haka, inda mutane za su zo mai kyau dai haka.
And wannan dream ɗin da kike da shi, kina so ki putting ɗin shi har bayan aure, ke kina so ki cigaba da business ɗinki ne, ko kina tunanin yau zan iya haɗa business, zan iya haɗa aiki duka guda biyu?
Eh to. Zan iya haɗa business da aiki, amma gaskiya for now ban da son wani yin aiki irin sosai ɗin nan.
Na gane. To, wace shawara ce za ki ba ma mata wanda suke tunanin su shiga kasuwa, wanda suke so su fara kasuwa? Wace shawara za ki ba su? Wace irin business za ki ce masu? Da in kuma baking business nan suke so su shiga, wace irin shawara za ki ba su na yadda za su yi running business ɗinsu da komai da komai?
Eh, zan ba mata shawara wanda suke so su fara baking business da in sun shiga, kar su yi saurin yin giving up. Dole sai da determination da consistency kake getting to inda kake so ka je. So zan ba mata shawara, mutane wanda suke so su fara baking, da in sun shiga wannan abun, in sun ga sun yi abu sau ɗaya bai yi ba, su samu outcome mai kyau ba, su jajirce, kar su yi giving up. In suka yi trial, an ce trial is me ake cewa? In kai trial ba yana nufin ka faɗi ba ne ba. In kai trial yana nufin you will try abun better, you will be better, like abun ka will get better in ka ƙara yi. So abin da zan ba su shawara gaskiya, kar su rinƙa giving up. Su saka dole sai da
Determination abin ke tafiya.
Determination, dole sai sun tsaya sun jajirce. In ba haka ba, dole komai dama sai da jajircewa. Sai kuma waɗanda za su shiga wata sana'a, kowa ya should go for abin da yake so. Kowa da abin da yake so, ba lallai ina son baking ba dole ke ma sai kin so baking. Kawai ki je ga abin da kike so kuma ki jajirce. Ita sana'a tana son jajircewa kuma ba ta son ka giving up lokaci ɗaya. So abin da zan ba da shawara kenan.
So yanzu, Fatutus, kina yin irin wannan abinci na reception da sauransu ko?
Desserts.
Yawwa, eh, irin Yawwa, irin na event da waye.
kayan maƙulashe.
To ya kike handling wa'annan event ɗin? Kina fita ne ki je da kanki ko kina da wanda ke maki running wa'annan event ɗin?
Ina fita in yi abubuwa, ban cika fita ba saboda ka san akwai wani challenge da muke fama da shi a garin nan. Abubuwan baking abubuwa ba lallai ka samu komai a nan garin ba. Ba mu cika samun irin kaya a nan garin ba. Dole sai ka yi sourcing from other states. Nan garin ba su cika kawo irin abubuwan duka abin da dai kake buƙata ba. So dole akwai shi ma challenge ne sosai, duk da ba challenge muke magana, amma wani one of the challenges ɗin da ake fuskanta kenan. Yanzu maybe mutum yana son wani abu, dole ba zai same shi garin nan ba, sai ya contacting other states, Kano, Kaduna, Abuja, Zaria Haka dai.
Sannan an turo mashi.
Dole sai ka contacting abubuwan. So ina fita ina yin abubuwa da kaina gaskiya. Saboda ba lallai a min yadda nake so ba. Har yanzu ba babba bace sosai sosai ɗin nan.
To banda challenges ɗin da kike facing, me za ki ce tunda kika fara kasuwa yau kina jin da wani irin experience kike da shi na jin daɗi na kasuwa? Ki ɗan bamu wani ɗan ƙaramin instance shi ma wanda tunda kika fara kasuwa abin da ya sa kika jajirce. Dole an ce sana'a duk jajircewar da kake da ita, in fa baka jin daɗin ta, you have to just dole ka giving up ka fara wata, maybe in kana da wata business idea ɗin. To dole akwai abin da yake keeping ɗinki moving on, maybe kina business ɗin yana exposing ɗinki to mutane, kina sanin mutane, kina you are becoming more social, kamar da kika ce kin fara babu customers irin dai wannan abun. To wani irin personal experience, wani good positive experience kike da shi akan wannan business ɗinki?
Good positive experience shine za ka ƙara sanin abubuwa.
Kamar yadda ka ce, zaka ƙara sanin mutane, and kai ma in kana yi zaka ƙara koyan wani abu. Maybe zaka yi wannan abu guda ɗaya, zaka koya wani abu cikin shi, kuma zaka ji daɗi in ka yi. So wannan kuma zaka biya ma kanka buƙatu, ƙananan buƙatu, da wani ma har ka ɗan taimake shi ko yaya ne. So wannan irin abun yana keeping ɗina moving, saboda zan ɗan taimaka mutane ko yaya ne. Ni ma zan taimaka kaina, irin abubuwan da dai ba za ka je kai roƙe-roƙe ba wurin wasu. To shine gaskiya abin.
To kuma yanzu wace irin shawara ce za ki ba ma mutane, mata da maza da masu tasowa, ƙannenmu, da cewa su fara business, business is a good thing, business kina jin daɗin business, ki ba masu kallon mu shawara don su ji.
Gaskiya zan ba mutane shawara su tashi su nemi business, don yanzu ba aiki. Ba aikin gwamnati. Ina ba kowa shawara ya tashi ya nemi na kanshi, yadda ba zai ta tsaya yana roƙe-roƙe ba ko ya jira a mishi.
Gaskiya ne.
Ya kamata kowa ya tashi, saboda yanzu rayuwar ta canza. Ko ma kana aikin gwamnatin, ba lallai abin gwamnati ya ishe ka, kuɗin da gwamnati ke baka su ishe ka ba, saboda ka san yanzu yadda ake tsada rayuwa. Ina ba kowa shawara ya tashi.
Gaskiya ne.
Gaskiya sana'a tana da daɗi, ko yaya ne, ko ya take kawo maka kuɗi, tana da daɗi. So ina ba kowa shawara ya tashi ya nemi na kanshi, kar ya tsaya ya jira sai an mishi, ya tashi ya san abin da yake yi.
Gaskiya ne. Masha Allahu.
Na gode.
To, na ƙarshe kuma sai ki ban kwana da masu kallon mu, ki ba su duk wani abu da ke cikin ranki da ke so ki faɗi, ga mu ga su suna saurare. You are free to.
To, na gode sosai ga wanda ke duk wanda ga duk mutumin da ke siyan abu wurina, na gode sosai. Da ba mai siya da ban kawo haka ba yanzu.
Gaskiya ne.
Da business ɗina bai ɗan yi growing ba ko yaya. Na gode ga kowa da kowa da yake patronizing ɗina, wanda yake referring ɗina ta mutane. Na gode sosai. Allah ya saka da alheri.
Amma kuma I pointing out cewa masu son su zo suna son su ga fuskar CEO ba laifi ba ne.
Ba laifi ba ne, amma su kasa nuna suna so su ganta.
Saboda haka ta taɓa faruwa da ni. Recently na ce ma wata mai business, na yi order, na ce mata, ta ce kira ni, ta ce an gama, na ce ke za ki delivering ko aikowa za ki? Sai ta ce, "What is the difference?" Sai na ce mata ai, sai na ce mata in fitowa za ki yi, ni zan zo da kaina, in ba fitowa za ki ba zan aiko.
Ina ma sai ka tambaya.
To ita ma out of curiosity sai ta ce ita ko ta so ta ga wannan wane ne. Ta ce min da Allah in zo da kaina. Za ta fito wallahi.
Dan Allah.
Da na zo, wai ai ta yi tunanin ta sani. Na ce a'a. Kawai dai out of curiosity.
Kawai dai sai ka ga wanda kake so. In ka je ka ga aljana wata rana.
To mun gode ƙwarai.
Na gode sosai.
Fatutu. Yawwa. To yanzu mun kawo ƙarshen hirar tamu da Fatutus. Fatima Mas'ud ita ce ko founder ta Fatutus Pastries, kuma kun ji duk wata tambaya da muka tsaro mata da wata point da muke da shi. Yadda mata suke facing challenges a business ɗinsu da kuma yadda za su yi overcoming wannan challenges ɗin. Kuma kun ji yadda ta bada shawara cewa da ita ma, kamar yadda kowa ke faɗi, wani entrepreneurship ɗin da ake yi, kasuwanci da ake yi yana da daɗi. Ku shiga kasuwa, ko ke mace ce, ki ɗan samu abin da za ki dinga juya, wanda za su shiga baking business, wanda za su shiga any other kind of business, a ringa kuma business da dreaming, you should dream big. Ta fara business ɗinta tun da ta gama secondary school, yanzu ta gama university, to ta kwana biyu tana wannan hidima. Kuma alhamdulillah kun ji ta faɗi cewa tana da dream ɗin nan gaba ta buɗe babban waje wanda za ta ringa running business ɗinta. Kasance tare da mu, muna nan a Khalil Rahman Plaza, shop number B18, kuma kuna iya following ɗinmu a social media. Ban manta da ita Fatutus ɗin ba, you can follow her and check her IG, Fatutus Pastries, fatutus.pastries. You can check her page, tana baking, tana yin abubuwa, tana yin desserts na biki da na suna. Mun gode ƙwarai da gaske.